Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su.
An kama wani mutum da ya kashe mutane da dama, sannan yana cinye namansu, sai kuma ya binne sauran sassan jikin nasu da suka rage. Shi dai wannan mutumi da ya kasance ba ƙaramin azzalumi ba, ya je wani gari da ke da suna Taranka a ƙaramar hukumar Gamawa da ke jihar Bauchi, inda ya je wurin da niyyar siyar da gawayi. Da farko dai ya kama sana'ar siyar da gawayi. Tun daga lokacin da ya fara wannan sana'a, sai ya riƙa samun yara wanda suke taimaka mishi a harkar kasuwar tashi, wanda kuma daga zaran sun fara sabo da yaran, sai a nemi yaran a rasa. Mutumin dai sai da ya yi nasarar kashe yara aƙalla ƙwara uku, inda yake bayyana wa iyayensu cewa yaran sun kwashe masa kuɗi ne suka gudu. Ashe ba haka al'amarin yake ba, mutumin yana ɗaukar yaran ne ya wato ja ra'ayinsu, ya kai su wani lungu inda yake kashe su, ya yanki naman jikinsu ya gasa ya cinye, sauran sassan jikin kuma sai ya ɗauke su ya kai su wasu wuraren ya ɓoye. Wannan mutumin dai bayan ya yi wa iyayen wannan yaran ƙwara uku da ya kashe bayani, inda yake bayyana musu cewa yaran sun ɗauki kuɗaɗensa inda suka gudu. Sannan kuma yana cewa ya kamata iyayen nasu su biya shi kuɗaɗen da yaran suka gudar musu da shi, sannan kuma ya buƙaci a ba su wasu yaran. A yayin da aka ba shi wasu yaran, aka kuma shiga cikin wato cigiyar wayancan yaran ƙwara uku da ake tunanin cewa sun gudu, kamar yadda ya ba da labari. An daɗe ana ta ragaitar neman wannan yara, sai dai kuma ba a yi nasarar gano su ba. Daga bisani an fara haƙura da yaran, inda aka fara tunanin cewa sun bar yankin gabaki ɗaya, sun tsallaka zuwa wani wuraren sakamakon sun saci kuɗin mai gidan nasu. Mutane da dama dai suna kallon wannan mutumin a matsayin mutumin kirki da ke son ya taimaka wa al'ummar wannan yankin da ya zo ya taras, kasancewar kasuwar tasa ta gawayi ya sa mata jari sosai, kuma yana baiwa yaran kuɗaɗe sosai da sosai, sannan kuma yana yin sauƙi a kasuwar tasa. Masu wato girki da gawayi suna jin daɗinsa sosai, musamman ma ganin cewa yana siyar musu da gawayin a bisa rahusar da ba ko'ina ake samun irin wannan ba. Wannan shi ne dalilin da ya sanya mutane da dama suka riƙa kallon wannan mugun azzalumin mutumin a matsayin mutumin kirki. Sai dai kuma kasancewar yana shifka wata ta'asa da kuma aika-aika a bayan idon mutane, mutane da dama ba sa zarginsa da hakan, domin kuwa suna kallonsa ne da irin fuskar da ya bayyana wato a gare su da ita. Ana ganin shi a matsayin mutumin kirki, mutum mai wato ƙoƙari, mutum mai son ya taimaka wa talakawa, mutum mai ragi a cikin harkar kasuwarsa. Sannan kuma ana ganin cewa ya ɗauki yaran da bai da alaƙa da su, ya sa su a kasuwa, suna samun rufin asiri, suna taimaka wa iyayensu. Bugo da ƙari, duk masu sayen gawayi a wannan yanki suna samun sauƙi, masu sari da kuma masu sayen ɗaiɗai na amfani a gida. Hakan ya sanya mutane da dama suke kallon shi a matsayin wani mumini. Ashe wato akuya ce, wato kura ce ta lulluɓa da fatar akuya. A yayin da Allah ya toni asirin wannan mutumin, a yayin da yake wato ƙoƙarin hallaka yaro na huɗu, bayan ya ɗauki yaron ya kai shi wani lungu ya ɓoye shi, sai kuma ya ɗauko makami da nufin ya dargwaje yaron ya hallaka shi, ya kuma ya ɗauki wasu sassan jikin yaron ya je ya gasa ya cinye, kamar yadda ya yi wa sauran yaran uku na baya, sannan kuma ya ɗauki sauran sassan jikin ya je ya turbuɗe su a cikin ƙasa. Nan take shi ma ya zo ya ce yaron ya gudu. Duk da dai cewa abin inda ya ci gaba da haka dole a samu alamar tambaya a kan shi. To amma kuma a wannan karon yaron ya yi sa'ar guduwa, inda ya je ya fallasa abin da ya faru tsakaninsa da mai gidan nasa. Jin cewa mutumin ya yi yunƙurin ya hallaka shi, ya sa aka fara tuhumarsa a kan yaran ƙwara uku da ya ce sun sace masa kuɗi a baya kuma sun gudu, wanda kuma hakan ya tafi da imanin mutane suka yarda da haka nan aka yi ta cigiyar yaran har aka haƙura. To yanzu da bincike ya yi bincike, al'amari ya yi ƙamari, an kama mutumin inda aka lakaɗa masa na jaki, aka masa bugun kawo wuƙa, wanda daga bisani ya bayyana wa al'ummar yankin cewa haƙiƙanin gaskiya ko wancan yaran na baya.
To daman dai ba wai guduwa suka yi ba, kuma kamar yadda ya bayyana cewa sun masa satar kuɗaɗe sun gudu, gaskiyar magana ƙarya ya musu. Illa iyaka dai shi ne ya kashe su, ya yanki wasu sassan jikinsu. Kafin ya bayyana wa al'ummar yankin cewa ya yanki sassan jikinsu, ya bayyana musu cewa shi ne ya kashe su, wanda sakamakon haka aka tasa ƙeyarsa inda ya bayyana inda ya binne gawarwakin. To amma abin takaici, bayan an tone gawarwakin babu abin da aka samu sai guntayen hannuwa da kai da kuma wasu daga cikin sassan ƙafafuwa inda bai da nama sosai. A yayin da ake tuhumarsa sai ya bayyana cewa sauran sassan jikin ya gasa su ya cinye, daman shi ba komai ba ne ba abin da ya fi masa daɗi illa ya samu naman mutum ya ci. Jin haka ne ya sanya mutanen garin suka yi yunƙurin ɗaukar mataki a hannunsu, amma dai daga bisani wasu sun yi ƙoƙarin ganin cewa an miƙa shi hannun hukuma, inda ake shirin gabatar da shi a kuliya domin a yanke masa hukuncin da ya dace da shi. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Kar ku manta ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section na wannan bidiyo. Mun gode da kasancewarku da tasharmu mai albarka ta Gida TV.